To, ɗaga tutar wata ƙasa da 'yan zanga-zanga suka yi alamu ne na fushi, tare da cewar ba abin alheri ba ne, kuma za mu iya cewa ma ya yi tasiri ɗin, domin ya sa wato gwamnati ta gana da jami'an tsaro, wanda tsawon lokacin da ake ta cece-kuce a kan zanga-zangar har aka fara aiwatar da ita kwana 3, 4 ma ba a yi irin wannan mitin ɗin na ƙoli ba. Kuma har da shugaban sojojin ko shugaban askarawan Najeriya ya fito ya yi jawabi. Duk da cewar kuskure ne wannan jawabin nasa, ya kamata shugabannin wato tsaro na farar hula su ya kamata su yi wannan jawabin. Wato babban sufeto na 'yan sanda zai iya wannan jawabin, ministan tsaro zai iya wannan jawabin, mai bai gwamna shawara akan harkokin tsaro zai iya ba da wannan jawabin, ministan yaɗa labarai zai iya bayarwa, amma kuskure ne shi kwamandan askarawan Najeriya a ce wannan jawabin da kansa. Ba a yin haka a tsarin dimokuraɗiyya. Su 'yan ƙasa kamata yayi su gane cewar irin wannan babban laifi ne, don haka wanda har yakan janwo hukuncin kisa. Don haka lallai su kauce masa, domin yin hakan zai iya haifar da wato waɗansu su shiga ciki su fake su haifar da mummunan ta'adi. Duk wanda ya karɓi tutar wata ƙasa ya ɗaga, yana nuna cewar inda wannan ƙasar za ta ba shi makami ya yaƙi ƙasarsa, zai karɓa ya yaƙe ta. To kuma wannan babban bala'i ne da babu ƙasar da take fatan haka ta same ta. Za ta iya yiwuwa wata ƙasar su sa yara su ɗaga tutar a fakaice don su ce Nijar ce ta sa a kai, don su haɗa faɗa tsakanin Najeriya da Nijar. To makirci a siyasar duniya yana da yawa. Wannan misali na bayar, ban ce lallai hakan ce ta faru ko za ta faru ba, amma za ta iya faruwa. To a dalilin haka ake son 'yan ƙasa su waye da cewar ba a buɗe irin wannan kafar. Wannan bangon ba a so a tsaga shi don kada ƙadangare ya shiga ya laɓe. Amma game da maganar jawabin shugaban ƙasa, tuni 'yan ƙasa sun gama nuna cewar ba su gamsu ba, domin babu wani abu da wanda ya nuna ya san wahalar da ake ciki ko kuma ya san dalilin da ya sa aka fito zanga-zangar. Don haka akwai buƙatar ko dai shi ya sake yin wani jawabin, ko kuma wani jami'in gwamnatin ya fito ya ƙarin haske a kan jawabinsa, ya nuna halin da an san halin da ake ciki, a kuma biya buƙatun wato wasu daga cikin abubuwan da suka sa ake zanga-zangar nan. Babbar mafita fa ita ce gwamnati ta zauna da jagororin zanga-zangar nan, ta fahimtar da su abin da ba zai yiwu ba da dalilin da ya sa ba zai yiwu ba, ta kuma amsa abin da zai yiwu kuma ta aiwatar. Shi kenan za su je su kwantar mata da zanga-zangar. Amma idan ba haka ba, ƙarfi da ƙarfa-ƙarfa ba zai taɓa kawo maslaha ba a cikin hali irin wanda muke gani.